Yadda son ka zo son ka mini albishir, Allah ya mishi albishir.
Amin da aljanna, amin ya rabbil.
Allah ya sa tsohi ne su samu gafara su ta aljanna.
Tare da namu.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Jama'a, an gode.
Wannan shine Malam Haruna Mai Zabura da ya rasu a ranar Alhamis 26 ga wannan wata na Ogista. Aka yi jana'izar shi a ranar Juma'a 27 ga watan Ogistan 2021. Dubun dubatar al'ummar Maraɗi ne suka halarci jana'izar shehin malamin daga gidan gawa na babbar asibitin Maraɗi zuwa makabarta. Malamin ya jima yana ba da gudunmawa a cikin addinin Islama wurin karantarwa da wa'azantarwa ta hanyar isar da saƙon Allah da Alƙur'ani mai girma. Ya samu shaidu daga mutanen kirki. Ko yaya suka ji game da wannan rashi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke mutanen kirki ɗaya bayan ɗaya har sai an waye gari a duniya babu wanda ke iya cewa la ilaha illallah. To a kansu waɗannan mutanen za a tashin kiyama.
Hakika rashin malami a duniya rashi ne na musulmi baki ɗaya, ba rashi ba ne na wai 'yan gidansu kawai, saboda mutuwar malami hasara ce a cikin addini, hasara ce a cikin ilimi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata, kullun indahu bi ajalin musamma, falnasbir wa nahtasib. Kowa daga Allah yake kuma ga Allah za mu koma, sai mu yi haƙuri mu nemi ladan abin. 'Ya'yansa Allah haɗa hankalinsu, ya kare sharrin shaɗan tsakaninsu. Sauran al'ummar musulmi duka Allah ya musu gafara.
Kusan rayuwar shi an shishifka alherai cikin gidan shi, ga masallaci an yi, ga cibiya ta addinin musulunci, abubuwa dai sun kakahu. Muna fatan Allah ya sa ya zama cikin sarƙa jariya ta ce.
To muna fatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi, kuma bayansa da ya bari Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masu albarka.
Malam Haruna bai mutu ba, ya dasa itace, ɗiyan itacen ma sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sun yi ɗiya, sai mu ce mu zira shi, Allah shi musu albarka.
Malam Haruna Umaru Mai Zabura amini ne ga Malam Abba, ɗaya daga cikin malaman da ba za a mantawa da su ba a Maraɗi wurin hidima ga addinin Musulunci. Kuma Malam Haruna Mai Zabura yana cikin malaman da suka sanya 'ya'yansu karatun boko baicin na addini, inda cikin 'ya'yan nasa akwai Dr. Nasir Haruna Mai Zabura, shugaban jami'ar Nahada, da Dr. Mahi na jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta Maradi, da sauran 'ya'yan shi da ke aiki a cikin ma'aikatan gwamnati. Shehin malamin ya rasu a shekarun shi na 103, ya bar mata huɗu da 'ya'ya 33, jikoki 110. Alhaji Shi'itu Umaru, ɗaya daga cikin ƙannan margayin, ya yi ƙarin bayani.
Rayuwar shi Alƙur'ani tun ƙauye wajen nan ta Doni Sabon Mashi, in ka ga wani na karatu Alƙur'ani to daga ta hannun shi ne, shi ne sanadi. Ina saƙo ga mutane, dan Allah dan Annabi sai koyi da irin wannan bawan Allah wanda Allah ya karɓi ka an shi.
Shi ma a nasa ɓangare, Dr. Nasir Haruna Mai Zabura, ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan shehin malamin, ya miƙa godiyar shi ga jama'ar da suka taru don taya su jimamin rashin mahaifi.
A hakika jama'a sun halarto sun taya mu wannan jarabta da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda suka zo wannan wuri muna fatan da Allah ya kawo su lahiya, Allah ya maida su lahiya.
Tare da fatan Allah ya ji kan shehin malamin Malam Haruna Umaru Mai Zabura da sauran malamai irin su Malam Musa Suleiman Alkahira, dan asalin Maradi, da Allah ya yi wa cikawa a wannan Juma'ar a babban birnin Yamai.